Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 13. Suka fashe da dariya sannan suka buɗe kayan akwatin suna kallo har ma da na lefanta. Sai gari ya waye sannan za su nuna wa saura da iyayensu. Kaya ne da Muhibba ta tabbatar mata da cewa sun nuna yadda bokan Turai yake mutunta matarsa da darajata. Dr. Yusuf ya fito daga ɗaki na ƙarshe daga zagayen ɗakunan majinyatan da ya sannan ya shiga ofis ɗinsa. Ya san so yake lokaci ya tafi da sauri, amma a halin da ake ciki tafiyar hawainiya yake yi. Don kuwa ya kammala dukkanin abin da ya kamata yi, amma lokacin na tsaye. A wannan rana shi ango ne wanda aka kai wa matarsa har gida, sai dai baya jin zumuɗi irin na angwaye, aƙalla ba kamar lokacinsa da Abida ba. Ya nisa sosai, ba zai taɓa sanin yadda auren Abida yake ba tunda bai ɗanɗana ya ji ba. Ta dai mutu da aurensa, amma bata taka ƙafarta zuwa gidansa ba, don Allah bai nufa ba. Wanda ya nufa ɗin kuma gashi kamar tatsuniya. Wasu lokutan sai ya rinka ganin kamar ba shi ne ya aure ba, har ma yake riƙe da jaririya. Hakika Amatullah ita ce abar kulawarsa a halin da ake ciki. Ya tuno da hasken fatarta da girman ƙwayar idanuwanta. Yarinya a kullum ƙara kyau take. A ɗazu da ya je duba lafiyarta a ɗakin da ya keɓe mata na asibitin, ya tabbatar da samun lafiyarta. Aƙalla ta fita daga hatsari, saura kawai ya mayar da ita gida. Ta koma ƙarƙashin kulawar ya ganarta. Ya san Asiya za ta iya, don kuwa alƙawari ta ɗaukar masa, shi ma kuma zai cika bakin nasa da ya ɗauka. Da wannan ya tattara daga asibitin ya nufi sabon masaukinsa a otal na Executive Nest. Tunda daren baya gudu, bari ya je can kawai ya kashe daren. Babu mamaki ma a neme shi a asibiti cikin dare, tunda ya saba da haka. A cikin harabar ya hangi abokansa guda biyu suna jingine jikin motar Sadi. Matsala, babbar matsala. Da ganinsa suka nufo gurin shi, "Ango, ango," dukansu suka furta a lokaci guda. Sun sha shadda ɗinkin jamfa ta Sadi ruwan ƙasa, Hadi kuwa algashi. Sai ƙamshi suke yi, ga huluna da manga a kansu. Suka tsaya suka kalli ango uban gayyar. Kwat ce a jikinsa ta tun safe. Sadi ya kalle shi. "To me ya hakan kuma? Wannan ai sai a ɗauka kai ba ango ba ne, sai ko angogo. Tun safe da baƙaƙen kaya sai ka ce wani mai tsaron shugaban ƙasa?" Suka fashe da dariya, shi ma murmushi ya. Tun jiya suke fama da shi akan lalle ya ɗauki hutun kwanaki 3 aƙalla kafin ya kama aiki. Amma ya yi biris. Idan bai je aikin ba to me zai yi? Tunani ne zai kusa halaka shi idan ya tona can zuciyarsa ma har da zillimi. Yusuf ya ce, "Kai ma ka san ba zan iya barin aikina ba." Hadi ya ce, "To ce maka akai zai ƙare ne? Ai gobe ma rana ce. Yanzu dai ka zo ka shirya don mu raka ka ɗakin amaryarka." "Dan me?" Tambayar ta riga ta fice kafin ya fahimci ya yi ta. Ji ya kamar ya tauna harshensa ko ta koma. Su kuwa suka fashe da dariya har da tafawa. "Ina ruwan sabon shiga, ungozomar wasai," in ji Sadi. "Mayar da wukar, ba sai ka cinye mu da kishi ba. Dan kar mu je wajen amaryar taka ne?" In ji Hadi. Ya yi dariya. "To in banda abinku gidan a cike yake da mutane, sai kuma na shiga yau?" "Mun san da haka," Hadi ya furta. "Amma yau ne kawai muke da lokaci, don tafiyar da za mu yi gobe Abuja. Idan mun raka ka sai ka dawo kai kwanciyarka abinka. Ni ma gobe zan je Abuja. Kaga sai mu ɗage komai sai bayan mun dawo tunda rana ɗaya ne gaba ɗaya." Hadi ya girgiza kansa cikin rashin amincewa. "Kai wani irin ango ne? Maimakon kai zaman ka wajen amaryarka ku sha shagalinku sai kawai ka tafi ka barta? Ko kuma ya tafi da ita ba?" In ji Sadi lokacin da yake mishi muskilin murmushi har yana ɗaga masa gira. Saura kaɗan Yusuf ya tuntsire da dariya. Da sun san sharaɗin matarsa da ba su ce haka ba. Don haka ya ce musu, zamanta a nan ɗin zai fi don Amatullah. Kawai don tafiyar kwanaki 3? Ko a yanzu tare take da ita? Ai kawai ka barta a asibiti don a ci gaba da kulawa da ita, kai kuma ka je ka more amarcinka. Hakan bai taɓa zuwa masa a tunaninsa ba, a matsayin matarsa ya san tana da haƙƙoƙi da dama a kansa. Kuma zai so ya sauke su, sai dai ita ce ta ginda sharɗan a tsakaninsu ba shi ba. Don haka ba zai tilasta mata komai ba har sai ta amince don kanta. "Ba zai yiwu ba," ya furta. "Me yasa? Kai na ga alamar sanyi a tare da kai. Ko kana so a baka shawarwarin yadda ake yi da amarya ne?" In ji Hadi. Yusuf ya girgiza kansa, ba sanyi ba ne, sirri ne tsakanin mata da miji. Suka bushe da dariya, Hadi ya ce, "Yaro baka san komai ba, ka bar mata yadda ka gansu don sai sun baka mamaki." "Allah ko?" "Allah kuwa, shawara nake baka. A matsayina na yaya babba a cikin aure." Yusuf ya yi murmushi, ya san Hadi na son nuna cewa matansa biyu ne. Sadi ya ce, "Kai aikinka kenan, da zarar an yi magana ka ce wani kai yaya babba ne. Ai duk ɗaya ne, da mai mata ɗaya da mai mata biyu duk kanwar ja ce. Duk biyu dai, da zarar matarka ta yi tafiya shi kenan fa ka zama goro, Sai ka koma cin indomi da shan ruwan shayi. Hadi ya mayar da martani cikin zolaya. Mai mata ɗaya karen motar goro. To ai ni ban shirya raba faɗa ba ne. Karatun likitan ma ya ishe ni, ba sai na haɗa da lauya ba. Rabiyar faɗa ai ba na rago ba ne, sai jarumi. Yusuf ya san Sadi zai mayar da martani, amma shi yanzu ba wannan ne a gabansa ba. Don haka ya sauri ya tari numfashinsu su duka. Kun ga, na san ƙauna ce ta kawo ku nan. Amma zan so gobe da safe mu je tare da ku, kun ga za mu tara an watse gaba ɗaya. Bayan ƙaramar jayayya duka suka amince da wannan tsarin. Yusuf ba zai so ƙyaliya ga matarsa ba kuma amaryarsa. Yin hakan zai jawo fushin ummarsa wadda take ganin addu'a ta samu karɓuwa. Don haka zai yi abubuwan da za su faranta mata rai. Da wannan ya fidda wayarsa sannan ya buga a ƙanwarsa Saratu. Ya kika gani? Asiya ta ɗaga kai daga juzu'u amman da take karantawa ta kalli Muhibbat daga sama zuwa ƙasa, sannan daga ƙasan zuwa sama. Ta cancaɗa kwalliya, ta saka leshi mai launin tsanwa mai ratsin gwal. Kamar kullum ɗinkin ya karɓe ta zanzan. Dan Allah ya mata baiwar kyau, sura da kuma diri. Kitson da ta yi sun kwanta daidai kafaɗinta gami da ɗaurin ɗan kwalinta menten a kansu. Kin yi kyau sai ka ce wata amarya. Asiya ta furta cikin murmushi. Da gaske ne ta yi kyau, don tana da aji duk da kuwa a ƙauye suke. Idan Muhibba ta yi kwalliya ta yi ɗauri, ba kowane namiji ba ne yake iya tunkararta sai irin waɗanda suka yadda da kansu sosai. Muhibba ta ɓata fuska. Ke kuma dube ki kamar ba amarya ba. Asiya ta kalli kanta. Duk da cewa ba ta yi kwalliyar amaren bana ba, amma ba za a ce ta yi rashin kyau ba. Atamfa ta saka mai ɗinkin loose fitted launin shuɗi gauraye da ruwan ƙasa da ja. Sabon ɗinki ne Umma ta aika mata a cikin wannan satin don kasancewarta amarya. A cewarta ta san lokacin yin shirye-shirye ya ƙure musu baki ɗaya, don haka ta aika mata ɗinkuna uku kala-kala. Ai biki isa ba, duk da cewa daga ƙauye muka zo ba za mu nuna ƙaranta ba. Muhibbat ta fice ta bar Asiya tana murmushi. Jim kaɗan ta koma ɗakin tana riƙe da yadin material mai launin ja da gwal, sai sheƙi yake yi gashi da sulɓi kamar silika. Ɗinkin riga da siket ne mai shape na yayi. Ga wannan, tashi ki saka yanzun nan. Na fa son idan mijinki ya shigo ya ga kin gwangwaje masa. Kalmar miji ta ƙara sa zuciyarta tsalle kamar yadda ta yi ɗazu bayan sun karya da soyayyen dakali da miyar hanta da ƙoda haɗe da ruwan shayi mai kauri. A wancan lokacin Sara ce ta sanar musu cewa Yusuf yana tafa da abokansa. Su Gwaggwa Tambai kuwa tuni aka mayar da su da gauda, don haka ta roƙi Muhibbat da ta zauna saboda ta samu ƙwarin gwiwa fuskantarsa. A tamfar ta yi kyau Muhi. Kin fara ko? Ki tashi ki je, don kin san ba zan ƙyale ki ba har sai kin canja. A dolenta ta shiga ban ɗaki ta canza, don ta san Muhibbat za ta tara mata jama'a idan ta cije. Ko da ta fito ta samu tana jiranta da kayan kwalliya. Rabon da ta shafa foda a fuskarta har ta manta. Wataƙila tun zuwanta na farko Bauchi. Tun can dama Mari ce mai damuwa da kwalliya. Idan ta siyi kayan kwalliyar ta sai ta ɓoye ta hana ta. Wasu lokutan Asiya takan siyi nata, amma ko Mari ta shafe su su ƙare da wuri ko kuma ta zuba su a salga a ɓoye. Idan ko har Muhibbat ta dage kan sai ta yi kwalliya, Mari kan kushe ta ta nuna ba ta yi kyau ko fasali ba sam. Kin haɗu fa Munde, yanzu kika fara kama da amarya. Cewar Muhibbat, zo nan ki zauna don yau sai na sumar da angonki idan ya kalle ki. Abin ya so ya bata dariya, amma sai ta ga babu amfanin sacewa mutum mai irin mafarkin Muhibbat gwiwa, don haka ta zauna ta bata fuskarta. Wani abun ma bata san sunansa ba, amma an mulka mata shi. Tana gamawa ta cewa Asiya, yauwa nan ya kammala. Yanzu tashi zaki don na ga yadda zaki tafiya idan ya shigo. Asiya ta tura bakinta tare da harara. Wai ni yarinya ce aka gaya miki? Eh, ita ɗin ce, na ga sai na dage a kanki. Tun daren jiya ta ishe ta da ta yi wannan ta yi wancan. Kunnuwanta har sun gaji da ji. Muhi, wani abin fa sirri ne sai tsakanina da shi zan yi. Ta furta hakan ne don ta katse Muhibbat, sannan ta san hakan zai sa ta yin shewa. Bata bata kunya ba kuwa don ta rangaɗa guda. Har da cewa lallai darasi ya zauna. Ko yau na koma na san zaki iya zaman ɗakin aure. Cikin dariya Asiya ta ce, haka ne dada. Oho dai, kya ji da shi cutar ajali a yatsa. Gulma ta miki yawa mun dai. Asiya ta wulƙita idanunta. A lokacin ne kuma suka tsinkaye sallamar Yusuf da abokansa. Nan take ta ji zuciyarta ta buga ta shiga yamutsi. Bayan sun kimtsa sun yi lulluɓi suka ba su izinin shiga. Asiya ta rufe fuskarta da gyale mai ruwan baki da sheƙin gwal. Su uku suka shiga, kowannensu cikin malin-malin na shadda. Ƙamshi kuwa ya baje ko ina. Iya abin da Asiya ta iya gani kenan, kanta na ƙasa, ƙafafuwanta na kan gado a naɗe. Ga amarya, ga kuma ta hannun daman amarya, in ji ɗaya daga cikinsu. Muhibbat ta tsime ta dake ta ce, ga ango, ga na hannayen damar ango. Suka yi dariya, hannayensa biyu ne dama? A dai tsaya a ɗayan dai. Ta ce, to ai ku biyu na gani shi yasa. Eh, kin yi gaskiya.
Ni sunana Muhammad Sadisu, shi kuma wannan ɗayan sunansa Muhammad Hadi. Na tabbata kun shaida angon namu, wanda tun jiya yake sheƙi da ƙyalƙyali na musamman saboda amarya ta shafa masa. Na kuma tabbata yana ɗokin ganin amaryarsa. Don haka ba zan ɓata lokaci ba. A yanzu zan ba babban yaya Dr. Hadi damar faɗa albarkacin bakinsa. Dr. Hadi ya ce, a gurguje zan yi fatan alheri ne gaba ɗaya, da ku ma'auratan da kuma mu masu ƙaunar ku. Aure nufi ne na Allah, ta kowane hali sai an yi shi. Idan Allah ya ƙaddara aure tsakanin mutum biyu, to gari baya nisa kuma lokaci baya tsaho. Don haka muke fatan wannan aure ya jure dukkanin hassada, munafurci da cusa ra'ayin zargi. Allah ya albarkace shi da ‘ya'ya na gari, domin manzanmu ya umarce mu da mu yi aure don mu hayayyafa, don mu zama abin alfahari a ranar lahira. Dr. Sadi ya ɗora da cewa ni kuma zan buƙaci ku riƙe junanku bisa amana, yarda da kuma ƙauna. Ku tabbata duk abin da zai zame muku matsala kun zauna kun warware shi tare. Aure baya son ɓuya a duhu, don haka zai sa ku ƙara fahimtar juna. Da wannan ni ma zan muku fatan alheri a rayuwar duniya da lahira. Zuciyar Asiya ta ci gaba da bugawa, jawabinsu jin shi take kamar shirin gidan rediyo. Ita da mijinta sun riga sun gama shirya yadda tsarin zamantakewarsu zai kasance, ba lalle ne duniya ta sani ba. To ke kawar amarya biki ce komai ba, ko ba kya farin ciki ne, in ji Sadi. Muhibba ta ɗan yi murmushi sannan ta kalli Asiya a taƙaice. A madadin shaƙiyancin da ta saba sai ta sha mur. To ni me zan ce? Kun faɗi komai ai. Sai dai na ɗora akan naku kawai. Na jaddada cewa ku ƙara haƙuri da juriya da junanku. Sannan ku riƙe sirrin juna kuma ku yi ƙoƙarin faɗa junanku abin da kuke ciki. Sadarwa shine ginshiƙin aure. Ke mun da ki kasance mai tattalin mijinki, amanarsa da dukiyarsa. Ya riga ya danƙa miki komai. Sai ki riƙe tsakaninki da Allah. Tilas ki zama mai kishinsa tare da kyautata masa. Ki dage kuma wajen kyautata wa mahaifiyarsa. Domin kamar yadda aljanna kike ƙarƙashin ƙafarsa, shi kuma tasa tana ƙafar mahaifiyarsa. Tilas ki taimaka masa wajen yi mata biyayya har lokacin da Allah ya ƙaddari zaman ku ya ƙare. Allah ya sa yadda muka haɗu a wannan hidimar, ku ƙara tara mu nan da shekara ɗaya. Asiya ta zuba wa bayansa idanu har ya ɓace, sannan ta rufe ƙofar ɗakin ta jingina da jiki. Ta dafe ƙirjinta da hannu a lokacin zuciyarta ta kumbura a cikin ƙirjinta ta mata nauyi, sannan ta shiga bugawa da sauri. Asiya fa ya ce, karo na farko kenan da ya kira sunanta. Tun bayan aurensu bai taɓa yi mata magana mai tsawo kamar wannan ba, har ma ya kira sunanta. Ba wai hakan ne ya mata daɗi ba, yadda ya ambata ne ya ruɗa ta. Sannan kuma ya buƙaci nan gaba da ta kai masa abinci da kanta. Nan gaba. Ta shiga jin daɗi ne saboda ya yaba da girkin, sannan ya buƙaci da ta ci gaba da yi masa kamar dai matarsa. Nan ne kuma ta dakatar da zuciyarta. Ta lalimo zahiri kanta ya bar shawagi cikin sararin samaniya. Ita matarsa ce, amma ta wucin gadi. Ya aure ta ne don ta kula masa da Amatullah. Me ya same ta ne? Dan abin da ya faru ne zai sa ta shiga wannan halin? Girki ta masa irin wanda ransa yake so. Idan bai nuna farin cikinsa ba me zai yi? Ai ba wani abu ba ne. Kawai ya yi ƙoƙarin nuna jin daɗinsa ne game da wahalar da ta ɗauka na yi masa abinci. Kamar yadda take zaton shi ma yake nuna mata jin daɗi game da kula masa da Amatullah da take yi. Ta yi saurin matsa zuciyarta lokacin da ta tuna yadda ya kalle ta kafin ya bar ƙofar ɗakin nata. Ta sake matsa idanunta a ƙoƙarinta na cire yadda shigarsa ta yi mata kyau matuƙa. Yadda rigarsa ta bayyana faffaɗar kafaɗinsa da cikar halittarsa, da yadda gashin bakinsa ya fito ya bayyana tsarin fuskarsa, zuwa ga yadda gashin kansa yake a taje fes. Kai, ta buɗe idanunta cikin sauri. Da gaske ne tana buƙatar a duba kanta. Ta ya ma aka soma hakan? A ce wai duk ta lura da waɗannan abubuwa a ɗan tsayuwar da ya? A'a, ba zai yiwu ba. Tilasta canza akala. Yadda shi bai saka rauni a zuciyarsa ba, ita ma ya dace ta fitar da wannan shirman daga kanta. Idan ba haka ba to kuwa za a iya faɗa wata masifar ta daban, babban masifa ma. Da wannan ƙudurin ta ɗauki aniyar yi masa girke-girke kala-kala. Tun tana neman taimakon Sara har ta gwanance. Haka Sara ma ta mallaka mata littafin girke-girke irin na gida da na waje, har da My Kitchen Essential na Aziza Idris Gombe. Kuma tun daga lokacin ta ji Aziza tana burge ta don tsantseni da basirarta. A kullum dakta zai ci abincinta ko da rana ko da dare a duk lokacin da ya samu damar hakan. Sai dai bayan gaisuwa baya tambayar ta komai bayan lafiyar Amatullah. Gobe idan Allah ya kai mu zaki kai Amatullah asibiti dan a mata allurar rigakafin sati 6. Asiya ta ɗaga kai daga zuba masa ruwan sanyin da take a cikin kofi bayan ta jera masa abincinsa. Burabusko ne da miyar ɗanyen kifi. O, a kwana a tashi ba wuya, wai har sun yi 40, ikon Allah. To Allah ya kai mu, abin da ta ce kenan. Har ta juya za ta tafi ya furta, zauna mana.
Ta kalle shi sosai. Na'am? Ya ɗan kalle ta. Da Allah zauna. Akwai muhimmiyar magana da nake son mu yi. Ta zauna a hankali tare da haɗiye yawu da kyar. Zuciyarta na bugawa tana tsalle. So take ya gama faɗin abin da ya yi niyya tun kafin ta suma. Duk da cewa tana ƙoƙarin kauce masa, amma takan sa ran ganinsa kullum tare da bashi abinci. Sai ta tsinci kanta a cikin jiran lokacin da za ta ga ya saka lomar farko a cikin bakinsa, da yadda zai nuna godiyarsa ko da kuwa da ƙwayar idanu ne. Abokaina kuma aminaina, Hadi da Sadi, sannan kuma da abokin aikina Dr. Kabir, suna son su gabatar da matansu don ku gana sosai, kamar dai ziyara suke nufi. Don haka ne kaɗai zai sa Sadi ya ƙyale ni na huta. Ta ɗan yi murmushi, alhali ji take zuciyarta na ƙara yamutsi. Magana yake mata tamkar ainihin matarsa ce. Kana ganin hakan babu matsala? Ina nufin aurenmu ba mai ɗorewa ba ne. Gabatar da ni ba zai kawo matsala ba? Idan har ya ji ta, to bai kula ba. Kin san cewa a da sun tsara mu haɗu ne a Vanilla, sai na ce musu a'a, bai kamata Amatullah ta fara yawo yanzu ba, musamman bayan ciwonta. Shi ne suka bani damar zaɓin wurin da na ga ya dace. A halin yanzu ke ma na bar miki zaɓi. Oh, wannan rayuwa tana bani mamaki. Wai ana so ana kaiwa kasuwa. To ita da take ta saka wannan tunanin a zuciyarta, ya za ta ƙare da kuma ainihin abin da zuciyarta ta take so? Koya wannan ziyara za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.